Ba za mu taɓa mancewa da gudunmawar da kuka bamu ba. Wannan alkawari ne muka yi tsakaninmu da ku. Wannan shi ne tallafi na uku da muka yi, saura na hudu kamun ƙarshen tenure muka bai da muka yi alkawari tsakaninmu da ku da Allah. Kuma in Allah ya za mu tabbatar cewa sauran alkawarin mu ɗaya da ku mun cika wani alkawarin, sannan mu sake sabon lale za ku mu buɗe littafin mu. In Allah ya bi, a shirye muke mu ɗauki mace in ta kai 100,000 wadda ta shirya za ta tafi da jam'iyyar APC don ta taimaka mata, mu ma mu ci gaba da taimaka mata.
APC, APC, kun yadda total na daban ne? Kowa ya yadda total na daban ne? Waye ya taɓa yin hawa uku a majalisar dokoki na jihar Katsina? Hawa so uku, dambu mai hawa uku. To kuma yanzu sai abin da Allah ya yi ya wasu ɗan dine, wasu ɗan dine. Allah ya mana jagora. Ina tuna, zan yi amfani da wannan dama in tuna ma exco ɗinmu na jam'iyyar mu mai albarka da ciyamomin mu kyakkyawar alaƙar mu tsakanin mu da wannan ɗan majalisa namu. Da fatan za ta ɗore, da fatan za mu ci gaba da wannan zumunci. Allah ya mana jagora. Allah ya sa yanda muka fara taron nan lafiya, mu gama lafiya. Allah ya amfanar da mu abin da za mu samu, kuma Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. APC.
Ku ban kiɗan kashin gwiwar kura ta wajen iya da ta zarce tsara. Har gobe rabbi ya so mi cara. Na gode. Zabo da zabuwa dangin kura ayya. APC ce yawa. APC ce da yau. Ɗaki na kankara dangin sanyi. Jakar taɓo wajen ɗauka nauyi. Riba ga masu kaji su koyi. Hai! Sansanin maza yayi. Ta jam'iyyu ina wata ba kewa kai. Ni ban ga wanda za ku karawa ba. Lemar su wai ta yage ɗan ba. Kuma ban ga mai zaren ɗinkewa ba. Kayan gwari ba abincin yara ba. Zakara ba zai yi layya a karba ba. APC ce aiwa. Ta Buhari ba kashin yadawa ba.
Yanzu a nan sama zan sallami jam'iyya mataki na local government, zan sallami na ward, zan sallami delegate, sannan kuma za mu shiga cikin gidana. Duk wani matashi da muka gayyato na wurin. Kuma ina so in tabbatar muku da cewa ina godiya gare ku akan wannan goyon baya da kuke bani. Ba abin da zan ce muku sai dai in ce Allah Ubangiji ya saka muku da alheri.
Mun yi son ka bamu da kanka.
Wannan yanayi da muke ciki na rikici a siyasa, kusan tsawon shekara ɗaya da rabi ina ja kuna kuma tura ni kuna tare da ni. Kun nuna cewa duk wuya duk daɗi kuna tare da ni. Ba abin da zan ce muku sai in ce muku na gode, Allah ya saka muku da alheri. Kuma ina son in tabbatar muku, kamar yadda muka ce mun ɗauko gyara, ba wani abun da ɗan adam bai iya yi da kanshi sai dai in bai sa kanshi ba. Shi yasa na zaɓi cewa maimakon 'yan matsalolin da ake samu yau, in kuka ga na bar gidan nan ko za a sha ruwa, sai na tabbatar na sallame ku a cikin. Kuma ina kira ga duk wanda muka ba jagoranci su riƙe amana, ku je a yi abin da ya kamata, a tabbatar cewa an sallami mutane. A jam'iyyar APC, daga mai girman shugaban ƙasa zuwa gwamna zuwa sanata zuwa ɗan majalisar tarayya zuwa ni ɗan majalisar jiha, har yau har gobe bashi muke bin mu. Ya zama wajibi da abin da za mu yi muku, mu yi muku da adalci. Na so da na zo nan wurin a ce in jajanta mu shugabannin jam'iyya, amma yanzu ba zan jajanta muku ba, saboda mun ta magana a social media a ce an ɗauko kuɗi an zo an kawo su a cikin garin Funtuwa, aka yi muku kwalele.
Wasu ba su samu.
Aka ɗauka an ba wancan.
Wasu ba su samu. Ba su bamu.
A ce an ɗauko kuɗi naira miliyan 50 an aje wai.
Ba a ba jam'iyya komi ba. Ai ba dan azumi muke ba, to amma dai Allah da ya kyauta. Amma ba komai. Na gaya ma 'yan media, na ce wai me kuke yi? Duk wani ɗan jam'iyya akwai wanda yake sama da shugaban jam'iyya ne a kan shi? Me yasa kuna posting, kuna kallo ba a ba wayannan mutanen kuɗi ba kuma ku yi shiru?
Cutar mu suke yi.
Da kuka wani magana ku nawa aka kawo kuɗin? To wallahi muna tabbatar muku shugabannin jam'iyya akan wannan adawa da muke ta cewa a neman mu al'umma yanci, wallahi za mu ci gaba da yi, kuma ina tabbatar muku za mu riƙe wuta akan adawa da muke. Nan gaba dala za a riƙa baku ba. Akwai jihohin da muna gani daloli 'yan majalisar tarayya suke ba wannan shugabannin jam'iyya. Daloli 'yan majalisar tarayya suke ba shugabannin jam'iyya. Ita
APC. Uban Buhari ne Dauda Rara. Na Kahutu masu tatin tatin. Tatin tatin.
To kamar yadda muke ji muke gani, yau wata rana ce ta musamman ga jam'iyyar APC ta ƙaramar hukumar Funtuwa a keɓe da kuma al'ummar Funtuwa baki ɗaya, bisa wata manufa, wani ƙuduri na ɗan majalisar mu mai wakiltar mu a majalisar dokoki ta jihar Katsina, Alhaji Abubakar Muhammad Total, ya tara mu don gabatar da tallafi na azumi da sallah da muke tunkara. Kamar yadda muka sani, bara war haka muna wannan guri mai albarka, wannan gida mai albarka, inda ɗan majalisa ya gudanar da irin wannan taro, ya tallafa ma jama'iyya da al'umma, aka shaida aka samu tallafi na kuɗaɗe masu tarin yawa wanda aka yi bikin sallah da su. To bana ma gashi bai yi ƙasa a gwiwa ba, kamar yadda ya saba, kuna gani an wuce da buhuna na kuɗi, buhuna wannan bayan wannan, mutane suna goyo an shiga da su. Za a fidda wannan kuɗi a rarraba kamar haka. Jumlar wannan kuɗi da shi wannan ɗan majalisa namu mai albarka zai rabar a yau su ne miliyan 59 da naira 286,000 daidai. Miliyan 59 da naira 286,000. Totaliya! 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 Funtuwa Ɗandume! Funtuwa Ɗandume! Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu. To kamar yadda muka ji, waɗannan maƙudan kuɗi wannan ɗan majalisa namu mai wakiltar mu a majalisar dokoki ta jihar Katsina zai rabar da su kamar haka. Ɓangaren masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Funtuwa suna da kuɗi a guga wuri naira miliyan 1 da dubu 600, naira miliyan 1 da naira dubu 600. Sai local government party chairman yana da naira 100,000, local government vice chairman yana da naira 50,000, local government secretary yana da naira 50,000. Sai sauran exco na local government su 24 za a ba su naira 720,000. Kowa zai samu 30,000. A'a, naira 720,000 su ne na sauran exco na local government 24. Jimlar kuɗi da za a ba exco na local government miliyan 2 da naira 520,000, miliyan 2 da naira 520,000. Sai ward exco, exco na wata watan mu 11, su kuma suna da kuɗi kamar haka. Ciyamomi, kowane ciyaman yana da 50,000. In ka haɗa wannan 50,000 ka yi ta so 11, za ka samu 550,000. Sai sauran ward exco ɗin su 286, kowa yana da 10,000. Jumla naira miliyan 2 da naira 860,000 total. Kamar yadda sunan shi yake, total ɗin shine total a nan.
3,410,410 ward exco kenan. Sai local government delegate, akwai delegate guda biyar biyar da muka sani a kowane ward daga cikin wata-watan mu 11. Akwai mutum 55 kenan, tun da biyar so 11, 55 kenan.
Na APC ce dai. Ke ce ra'ayin kasa da kowa ke.